Daidai da 9 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Babu shakka na daga cikin aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa musulmi shine neman ilimi da kuma yaɗa shi, da kuma haƙuri da juriya domin ainihin neman shi ɗin, da kuma haƙuri da juriya domin yaɗa shi. Jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin hikimar shi da iyawar shi ya halicce mu kuma ya aje mu a wannan yanki na duniya da aka fi sani da Afirka, a kuma wannan ƙasa tamu mai suna Najeriya. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan ni'imar. Muna kuma roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yau kusan shekara 2 da wasu watanni ko uku ma da fara karatun littafin Sahihul Imam al-Bukhari, a inda muka yi wata doguwar shimfiɗa wadda ba mu saba yin irinta ba. Shi yasa a wannan lokaci muka tsaya muka gabatar wa da jama'a dalilan da ya sa aka yi ta a irin wannan salo ɗin. Wannan irin muƙaddima ta yi daidai da khatma da malaman hadisi daga cikin ƙudama'u da mutaakhiri na suke yi a da, wadda ainihin wannan khatma da suke yi suna yin ta ne bayan sun karantar da Imam Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim ko Sunan Abi Dauda ko Nasa'i ko Sunan Tirmidhi ko makamantan haka, sai su yi khatma, wato sauka ta ainihin littafin. Kenan a ranar farko ta karatun littafin, malam zai zo ne ya fara karanta muku littafin kai tsaye ba tare da wasu dogayen bayanai ba, har sai ya kammala karantar da littafin kaf, sannan sai a kira taro wanda ya fi kama da abin da ake kira walima a yanzu. A dafa abinci, a yanka dabbobi, a raba abubuwan sha, jama'a su ci su sha, sannan malamin ya miƙe ya yi tarihin shi shi kan shi, ya yi tarihin littafin da kuma tarihin mai littafin, da kuma irin salon da ya biya karantar da littafin, da kuma wasu irin abubuwa da suka rinka bujurowa a yayin karanta littafin, sannan da kuma wasiyoyi da yake wa ɗalibai dangane da ainihin littafin, da kuma isnadin shi zuwa ga littafin, wanda a wannan rana yakan raba wa ɗaliban da suka lazimci wannan ainihin majalisi. Wannan ya faru kamar yadda na gabatar, har aka rubuta irin waɗannan takardu suka zama littattafai daga baya dan a ga irin wannan aiki na malamai. Daga cikin abin da zan iya gabatarwa a babin misali, akwai littafin Al-Mas'adul Ahmad, Al-Mas'adul Ahmad fi Khatmi Musnadil Imami Ahmad na Al-Imamu Abul Khair Ibn al-Jazari, babban malamin Ƙur'ani alaramma kuma malamin hadisi ne, alherin Allah ya kai mishi. Kaga wannan littafi wanda yake ainihin wato ɗauke da dukkanin bayanan da ya shafi littafin Musnadul Imami Ahmad, shine littafi mafi girma a duniya na hadisi. Har yau ba a samu littafin da ya kai girman shi da yawan ainihin hadisan da ke cikin wannan littafi ba. Amma kaga sai da ya zauna ya karance wa ɗalibai shi kaf, jama'a, mahauta, kafintoci, direbobi, teloli, mata da maza suna halarta wurin wannan karatu. Ɗaliban ilimi su koyi littafin gaba ɗaya, waɗanda suke kuma su ba ɗaliban ilimi ba ne su ruwaici wasu ɓangare na hadisan ko kuma su ji wa'azozin da ake gabatarwa. Irin wannan aikin zaka ji an ce malami ya shekara 20 ko 30 yana yin shi. Ina fata an gane. Saboda haka Ibn al-Jazari ya ainihin wato zauna ya rubuta wannan ainihin wato aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin gafarta mishi. Kaga daga cikin ainihin abubuwan da aka ɗauko na rubutun hannun shi, gashi ma har an buga da sa hannun shi a bayan wannan littafi, ma'ana da hannun shi ya rubuta wannan khatma, daga baya ne aka sa inji ainihin aka buga. Gashi Al-Mas'adul Ahmad fi Khatmi Musnadil Imam Ahmad lil Hafiz Shaykh al-Qurra.
Abil Khair ibn al-Jazari rahmatullahi alaihi. Don haka wannan aiki ne wanda yake sananne a wurin waɗanda suka yi karatun hadisi, a wurin malaman hadisi. Haka kuma babban malami al'allamatu Abu Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman ibn Muhammadin Sakhawi, almajirin Ibn Hajirin, shi ma wannan malamin ya karantar da Sahihul Bukhari kuma ya yi sharhin shi a wurin karatun nashi. Sakamakon haka ya rubuta wannan ainihin Umdatul Qari was-Sami' fi khatmi Sahih al-Jami' fi al-fawaid al-fiqhiyya allati fi khawatim abwab Sahih al-Bukhari. Gashi ya yi cikakken bayani akan tarihin Bukhari, yadda ainihin littafin yake, da kuma nashi takaitaccen tarihin da isnadojin shi, da bayani akan irin darussan da ke cikin ainihin wato babukan littafin al-Imam al-Bukhari, wanda dama suke cewa fiqhul Bukhari fil khawatim fil abwabi. Sai kuma Bughyatur Raghib al-Mutamanni fi khatmin Nasa'i, wanda shi ma har wa yau al-Imamu Abu Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman As-Sakhawi, wanda ya rasu shekarar hijira na da 902 ya rubuta shi, ma'ana yau kamar shekara 500 kenan da 30 daidai da rasuwar shi. A lokacin da ya karantar da littafin Sunanin Nasa'i ya cike karatun shi, shine aka yi wannan walima. Wato ina faɗi da harshenmu ne mu na mu 'yan Najeriya, ma'ana aka yi wannan bikin rufewa ta hanyar bayyana tarihin Imamun Nasa'i, wane ne ainihin, yaya littafin nashi yake, wane irin salo ne shi malamin ya bi wajen karantawa da kuma ainihin wato karantar da shi wannan littafi. Hakanan al'imamul allama Abu Abdullah ibn Salim al-Basri, wanda ya rasu hijira na da shekara 1134, shi ma ya karantar da littafin al'imamun Nasa'i, ya yi sharhin shi a wurin karatun. Gashi shi ma ya sanya khatmu sunanil imami Abi Abdullah. Gashi. To waɗannan littattafan, wasu daga cikinsu gaskiyar lamari in ka gansu kamar yadda na faɗi haka suka faru, wasu kuma saɓanin haka ne. Shi yasa zan yi marmaza in maka tambihi dan kada wata ranka je ka ga wani littafin an sa khatmu kaza, shi ma ka ɗauka ta wannan salon. Wani lokacin malami yakan ɗauki littafi kamar Abu Dauda ko Nasa'i ko Tirmidhi ko Bukhari ko Muslim, ya kawo cikakken tarihin mai littafin da kuma tsarin littafin da makamantan haka, sai ya sanya mishi wannan suna ba tare da ya yi zaman karantar da littafin ba. Haka takan faru, amma hakan ɗin kuma nadir ne. Wannan irin al'adar a yau ita ce ta yaɗu a wurin ɗalibai waɗanda galibi suke yin masters, da galibin ɗalibai ko da da yawa daga cikin ɗalibai waɗanda suke yin PhD akan wasu malamai. Sai kaga ya rubuta tarihin Imam Bukhari da ainihin littafin shi da kuma ainihin tafarkin shi, sai ka ji ya ce al-Imam Bukhari wa manhajuhu fi sahihi, al-Imam Bukhari wa manhajuhu fil adab al-mufrad, al-Imam Tirmidhi wa manhajuhu fi al-jami', al-Imam Tirmidhi wa manhajuhu fi shama'il. Ire-iren waɗannan abubuwan ɗabi'u ne waɗanda ainihin wato sun shahara, waɗannan malamai sukan yi su. Ina fata an gane. A Sheikh Mashhur Ali Salman ya rubuta littafi da irin wannan tsarin, tare da cewa ba risala ce magister ba ko kuma risala doctora, ma'ana ba thesis ba ne na ainihin wato ba project na thesis ɗin shi ba ne, amma ya zauna ne da kanshi saboda yana daga cikin mutanen da suke da takhassusi na musamman da ƙwarewa ta musamman akan littafin Imamu Muslim. Hasali ma a yanzu haka yana kan karantar da littafin duk ranar Alhamis.
Yake karantar da shi a ainihin wani masallaci a nan ƙasar Jordan. Gashi ya sanya wa wannan littafin Al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj wa manhajuhu fi sahih wa atharuhu fi ilmi al-hadith. Al'imamu Muslim ɗan Hajjaj da tafarkin shi a cikin wannan littafi nashi Sahih Muslim, da kuma irin tasirin da ya a cikin ilimin hadisi. Ina fata an gane. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, yana daga cikin ayyukan da za mu dogara da su akan wannan muƙaddima shine ainihin wannan littafi na al'imamu Muslim wa manhajuhu fi sahihi wa atharuhu fi ilmi hadith, wanda Mashhur ya rubuta. Kusan duk abubuwan da zan gabatar da kuma abubuwan da zan faɗi, insha Allahu ta'ala, zan jingina ne da ikon Allah a jikin wannan littafi, waɗanda waɗannan abubuwan in Allah so zan zo in zayyana su. Littafin Imamu Muslim littafi ne wanda yake ya samu karɓuwa a duniyar Musulunci baki ɗaya, musamman kuma a wurin malaman hadisi, wanda na daga cikin wannan karɓuwar shine irin wannan aikin da muka ba da labari, wanda ainihin malamai suka yi ta yi tun bayan da Imam Muslim ya rubuta littafin. Riwayar littafin, karantar da littafin, da kuma bayanin da ya shafi ainihin wato sharhin wannan ainihin littafi. Sakamakon wannan aiki da waɗannan ainihin malamai suka yi, babu shakka sai mu ga cewa a matsayinmu na ɗaliban ilimi, mu zo mu bi sahun waɗannan ainihin malamai, wanda bin wannan sahun nasu to shine zai zama mana alkhairi insha Allahu ta'ala. Malam, da kun haƙura da tsarin da ne akan yaran nan, wallahi da ya fi alkhairi. Da Allah ku ba su su dawo su zauna. Ku dawo ku zauna kai. Allah ya kiyaye. Insha Allahu ta'ala, ga matsalolin da za mu tattauna dangane da abin da ya shafi wannan muƙaddima. Na farko, za mu yi magana dangane da shi kanshi Imamu Muslim ɗan Hajjaj. Abu na biyu, za mu yi magana dangane da littafin shi. Ɓangaren da ya shafi al'imamu Muslim ɗan Hajjaj, za mu dube shi ta ɓangarori biyu. Wane ne Imamu Muslim a matsayin shi na mutum? Sannan waye Imam Muslim a matsayin shi na ɗalibin ilimi kuma malami mai karantar da ilimi? Ɓangare na biyu shine za mu yi magana dangane da abin da ya shafi littafin Imam Muslim. Yaushe rubuta wannan littafin? Me ya yunƙurar da shi wajen rubuta wannan littafin? Me yake nufi da rubuta wannan littafin? Sannan wanne tsari ne da tafarki ya bi wajen tsara babuka da ainihin wato abin da ya shafi wannan littafin? Da farko za mu tattauna insha Allahu ta'ala game da sunan shi, game da nasabar shi, game da alkunyar shi, game da ƙasarsu, haihuwar shi, sannan tasowar shi da kuma gidansu, sana'ar shi, sannan ɗabi'un shi na alheri, da kuma bayani akan rasuwar shi. Za mu tattauna dangane da sunan shi insha Allahu ta'ala, mu ji wane ne Imam Muslim, sannan nasabar shi, suwaye iyayen shi, suwaye kakannin shi, sa'annan alkunyar shi, da me ake mishi alkunya, ake ce mishi baban wani, me yasa ake mishi wannan alkunya, ɗan wace ƙasa ce shi a yau a duniya, garin nasu wani ɓangare ya faɗa daga cikin karkasuwar ƙasashe, yaushe aka haifi Imamu Muslim, sa'an nan yaya tarihin tasowar Imamu Muslim ya kasance, daga wane irin gida ya fito, wace irin sana'a yake wadda ike da ita ya ƙarfafi rayuwar shi da da'awar shi, sannan waɗanne irin ɗabi'u ne ɗabi'un shi na alheri. Sa'annan sai kuma bayani dangane da rasuwar Imamu Muslim ɗan Hajjaj, yaushe Muslim ya rasu. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna waɗannan abubuwan. Ɓangare na biyu da na faɗi da ya shafi Imam Muslim shine dangane da yaushe ne Muslim ya fara neman ilimi.
Waɗanne ilmomi ne ya nema kuma waɗanne ne ya fi ƙwarewa a kai? Waɗanne ƙasashe ne ya yi tafiyayya domin ya je ya koyi ilimi? Sannan za mu tattauna dangane da wace aƙida ce Imam Muslim yake a kai. A ɓangaren fiƙihu, wace mazhaba yake bi daga cikin mazhabobi guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya da Hanabila? Menene matsayin Imamu Muslim a ilmance? Ma'ana, Imam Muslim diploma yake da ita ko ɗan sakandare ne? Imamu Muslim yana da masters ne ko kuwa PhD ne ko professor ne? Imam Muslim karatun allo ya ko kuwa karatun soro? Ma'ana, shi malamin fiƙihu ne ko kuwa alaramma ne? Waɗanne malamai ne Imam Muslim ya karatu a wurinsu? Insha Allahu ta'ala za mu tattauna waɗannan matsaloli. Muna masu neman taimako a wurin Allah. Muke cewa shi wannan suna da kaji so da dama yakan ruɗa wasu musulmi. Sukan ce, to in aka sa wa ɗa Muslim, to sauran al'umma su ba musulmi ba ne? A musulmi ne. Suna na Imamu Muslim suna ne wanda ya zo a cikin sunna, domin daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akwai masu wannan suna Muslim. Ka karanta littafin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba da kuma ainihin Al'isti'ab ila Ma'arifatil Ashab da littafin Usdul Ghaba na Al'imamu Ibn al-Athir. Don haka sanya wannan sunan baya nuna da ana shakka ne game da imanin ɗan shi yasa aka sanya mai Muslim. A ya halatta. Don haka in ya zama Muslim kai gare ka na bayyana aƙidarka ne, to shi kuma Muslim gare shi na bayyana ainihin suna ne gare shi. Ina fata an gane. Haka sunan shi Muslim ɗan Hajjaj. A kiyaye, haka ake karantawa, ba Hujjaj ba, da fataha a ha da fataha a jim. Muslim ɗan Hajjaju, Muslim ibn al-Hajjaji, Muslim ɗan al-Hajjaj ɗan Muslim. Don haka wannan sunan nashi ya ci sunan kakan shi ne, mahaifin mahaifin shi. Wannan shine ainihin cikakken sunan shi: Muslim ɗan Hajjaj ɗan Muslim ɗan Ward ɗan Kaushaz. Wannan su ne cikakken sunan iyayen shi da kakannin shi har zuwa ga kakan kakan shi. Dangane da alkunyar shi kuwa, ana ce mishi Abul Husaini ne sakamakon ɗan shi na farko wanda ainihin ya sanya wa suna Al-Husaini. Saɓanin al'adar mu mu Hausawa da Fulani ko 'yan Najeriya, sai tagwaye ake sanya wa Hassan da Husaini. Kowane ɗa ana iya sanya mishi Alhassan da Alhussaini. Hasali ma su waɗancan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tagwaye ba ne. Don haka yana daga cikin bid'a wadda ta yi muni ƙwarai da gaske da ya zama da zaran an haifi tagwaye sai a ce Hassan da Husaini ne, saboda su ma na Annabi ɗin tagwaye ne. To na Annabi dai ba tagwaye ba ne Fatima ta haifa, wa da ƙani ne, sai dai suna da kusancin lokacin haihuwa ne, amma ba tagwaye ba ne. Naka za ka iya haihuwar ɗanka na farko suka sanya mishi Al-Husain, kamar yadda Al'imam Muslim ya, don haka ake ce mishi baban Husain. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka ka ji bayani dangane da wane ne Muslim, ka ji nasabar shi, ka ji alkunyar shi. Sai kuma nisbar shi da ake cewa Alƙushairi. Alƙushairi da ake cewa nasba ce ko kuma nisba ce zuwa ga ƙabilar da Imam Muslim yake dangantuwa zuwa gare ta, ko kuma nisba ce zuwa ga waɗanda suke iyayen gidan iyayen Imamu Muslim ne. Ma'ana, imma Imamu Muslim ɗan asalin ƙabilar Ƙushair ne, imma kakannin shi sun taɓa samun kansu a hannun wasu waɗanda suka bautar da su daga cikin Ƙushairawa, ba Ƙuraishawa ba, Ƙushairawa.
Waɗanda daga nan ne ake danganta su Imam Muslim zuwa ga ainihin wannan magana. Wannan matsalar na daga cikin inda malamai suka yi turka-turka mai yawa game da tabbatar da Imamu Muslim ɗan asalin Kushair ɗin ne ko kuwa shi mawali ne. Hatta Imamu Zahabi cewa ya fala'allahu min mawali Kushair, mai yiwuwa yana daga cikin waɗanda suke mawali ne, wato yaran gida ne waɗanda an taɓa 'yanta kakanninsu a ƙarƙashin waɗancan ƙabilu. Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai abin da nake so ka sani, duk malamai sun tabbatar da cewa al'imamu Muslim Balarabe ne samfarerar Balarabe, babu shakka dangane da ainihin kasantuwar shi Balarabe kuma samfarera. Barka ji abin da al'imamin Nawawi yake cewa, ya ce Alƙushairi nasban ko nisban, Annaisaburi watnan, arabiyun saliba. Yake cewa wa huwa ahadu a'lami a'immati hadha sha'an. Yace Muslim baƙushaire ne a nisbar shi, sannan Banai Sabore a garinsu, sannan Balarabe ne zalla, ɗaya daga cikin manya-manyan limamai ne na wannan sha'ani na ilimin hadisi. Hakanan al'imamu Ibn Salah ya faɗi, ya ce Alƙushairi an nisab, Annaisaburi addar wal mautin, arabi saliba, ahadu rijal hadisi min ahli Khurasan. Ya ce Muslim baƙushaire ne, ƙasarsu kuma Banai Sabore ne, Balarabe ne zalla, ɗaya daga cikin mazajen hadisi da suka fito daga ƙasar Khurasan. Wato abin da ya faru, galibin da ya haifar da wannan turka-turka shine Imamu Muslim ya fito daga asalin ƙasar da take gwarawa ne, ba Larabawa ba ne, shine daga ƙasar Farisa, amma an manta cewa daga yankin Khurasan wanda na cike da Larabawa har zuwa yanzu, balle a dacen. So da dama idan yanzu aka ce wane daga jihar Kogi yake, to in aka ce Bafulatani ne, ko daga jihar Kwara yake Bafulatani ne, ko Bahaushe ne, sai shakka ta kama wanda yake jin an ce Bahaushe ne daga Kwara ko kuma Bafulatani ne daga Kwara. Amma akwai Hausawa da yawa 'yan asalin jihar Kwara, su za ka ji ana cewa Gambari. Akwai Fulani da yawa 'yan asalin jihar Kwara. So da dama a cikin tarihinsu ko in suna rubutu sai ka ji an ce Abdulaziz Fulani. To amma za ka samu yana jin Yarabanci saboda me? Saboda hatta kakannin shi a nan aka haife su. Amma wannan bai raba shi daga asalin shi na cewa shi ba Fulatani ne ko Bahaushe ba. Abin da ya faru ga Imam Muslim kenan. Asalin garin Khurasana babban gari ne daga cikin manya-manyan garuruka na ƙasar Farisa, wanda yake Farisanci shine galibin yaransu. Daga baya sai suka samu kansu a halin ainihin wato kasantuwar akwai Larabawa a garin, saboda kamar yadda za mu zo mu ji, cibiya ce ta kasuwanci. Duk garin da yake cibiyar kasuwanci ce, akan samu nau'in mutane daban-daban sun zo sun yanyame garin. Da haka Imam Muslim Balarabe ne. Gaskiyar lamari, magana da na fi gamsuwa da ita, Imam Muslim ba mawali ba ne, wato ba bararren bawa ba ne ko da a tarihi. Amma ina faɗin haka ina kuma mai mai da al'amari ga Allah da cewa wallahu alam. Amma babu shakka dangane da kasantuwar shi cewa Balarabe ne zallar Balarabe, kuma yana jin Larabcin kamar yadda yake jin Farisanci da kuma wasu ƙananan yarurruka waɗanda ke kewaye da ainihin wannan wuri. Mai yiwa wannan shi yasa wasu suke shakka dangane da kasantuwar shi cewa shin mawali ne Kushairi ko kuwa, domin Kushairawa Larabawa ne 'yan asali. Kushairawa Larabawa ne 'yan asali, to ba a san bauta tana shiga cikinsu ba. Amma kuma ai ta iya yiwa cikin kakannin bauta ta kama wani daga ciki, ta iya yiwa, wallahu alam. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wani littafi shahararre da ka sani, wanda wani babban sufi ya mai suna Abdulkarim Sufi ya sanya wa littafin Ar-Risalatul Qushairiyya. Wannan mutumin shi ma ba Kushaire ne, Nasbarsu ɗaya ko nisbarsu ɗaya da ainihin Al'imamu Muslim. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Dangane da ƙasar Imamu Muslim kuwa, wannan ƙasa ana ce mata Naisaburi, Naisabur, Naisabur. Wannan suna ne na Farisanci wanda ya samo asali daga wani hakimi mai sarauta a ainihin wannan yanki mai suna Sabor. A wannan wurin da inda garin yake a yanzu, to wuri ne da ake noman rake da takanda da makamantan haka. Wata rana ya zo wucewa shi wannan babban mai sarauta, sai ce ya dace a girbe duk wani rake da wata takanda da ke wurin nan domin a gina ainihin gari. Hakan abin ya faru kuwa, aka girbe dukkan rake da fadamun da ke wurin, aka kafa wannan gari. Shine sai ake sawa garin Naisabur, ma'ana ana danganta shi zuwa ga sarki ko hakimi Sabur, Naisabur. Ina fata an gane, ma'ana garin da Sabur ya kafa. Dangane da haihuwar Imam Muslim, malaman tarihi sun yi saɓani dangane da yaushe aka haifi Imamu Muslim, kamar yadda sau da dama malaman tarihi sukan yi saɓanin wajen haihuwar wasu manya-manyan mutane daga cikin sarakuna da malamai har ma da annabawa. Sakamakon waɗannan sarakunan da malaman ko annabawan sun fito daga wani wuri ne wanda asali ba gida ne na annabta ba ko ba gida ne na ilimi ba. Sakamakon wannan ba a san cewa waɗannan 'ya'ya za su wayi gari su zama wani abu ba, don haka ba a damu da rubuta tarihinsu ba. Idan suka wayi gari daga baya suka zama wani abu, to a lokacin ne sai a fara lalibe cewa yaushe aka haifi wane ne. Wannan ya ce daidai lokacin da aka yi kaza, sai a ce to shi kaza ɗin an yi a shekara kaza. Sai wani ya ce a'a, daidai lokacin da aka yi kaza, saboda shi da kanshi mun ji yana faɗin kaza. Wani kuma sai ya ce a'a, wata tsohuwa ga abin da ta faɗi. Wani kuma sai ya ce wani tsoho ga abin da ya faɗi. Wannan shine abin da ya faru dangane da tarihin Al'imam Muslim. Wasu malamai, kamar yadda aka fahimta daga cikin maganganun Imamu Muslim, daga cikin maganganun Imamu Zahabi, Imamu Zahabi na ganin an haifi Muslim a shekara ta 201 ne, a yayin da wasu malamai kuma suke ganin cewa an haifi Imamu Muslim ne a shekara ta 202, a daidai lokacin da wasu kuma suke ganin a shekara ta 204, wasu ko suna ganin cewa a shekara ta 206 ce. Gaskiyar lamari, babu shakka ya tabbata Imam Muslim ya rasu ne a shekara ta 261. Wannan magana duk malamai ba sa shakka a kai. Shekara ta 261, malamai sun haɗu akan cewa wannan shekara ya rasu. Al'imamul Hakim haka ya fito ƙarara ya faɗi cewa Muslim ya rasu yana da shekara 55 a duniya. Ya ce to kaga kenan in aka duba sai a ce a ƙashin gaskiya saboda Allah an haife shi shekara ta 200 da ainihin wato shida kenan, domin tunda an ce ya rasu shekara ta 261, to in ka kwashe 206 za ka ga saura 55. Wannan ita ce maganar da malamai suka fi ainihin wato gamsuwa a kanta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ingantacciyar magana, an haifi Muslim shekarar hijira na da 206, ya rasu shekarar hijira tana da 261, a lokacin yana shekara 55 a duniya. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Dangane da tasowar Imamu Muslim kuwa da kuma gidansu, Imam Muslim mahaifin shi malami ne ko mahaifin shi ɗan kasuwa ne. Sakamakon wannan, Imam Muslim ya taso kenan a babban gida, gidan kasuwanci da kuma gida na neman ilimi. Kaɗan daga cikin abubuwan da Malam Mashhur ya faɗi a cikin wannan littafi nashi mai suna Al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj wa manhajuhu fi sahih wa atharuhu fi ilmi al-hadith, ya ce: nasha al-Imamu Muslim fi baiti ilmin wa jahil. Muslim ya taso a gida wanda yake gidan malamai ne kuma gida na ainihin daraja.
Faqad kana waliduhu mutasaddiran li tarbiyatin nasi wa ta'alimihim. Mahaifin Imam Muslim mai wa'azi ne, mai tarbiyyar jama'a ne da karantar da su. Qala tilmizul Imam Muslim Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Farra al-mutawaffa sanata 272 hijriya. Wani almajirin Imam Muslim mai suna Muhammad dan Abdul Wahhab al-Farra, wanda ya rasu hijirar shekara 272, ya ce wa kana abuhu al-Hajjaj ibn Muslim min al-mashikha. Mahaifin Imamu Muslim mai suna Alhajjaju dan Muslim ya kasance daga cikin manya-manyan ainihin malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Wala shakka anna khaira walidihi fi ta'limi wat tawjih qad amma ahla baitihi. Babu shakka alherin wannan malami mai suna Alhajjaju dan Muslim, baban Muslim, ya game ainihin wato gidan shi kamar yadda ya game ainihin al'ummar musulmi. Fahum aulan nasi bi khairihi, domin mutan gidan shi su suka fi cancanta su samu alherin ilimin shi. Wala shakka annahu kana liwalidihi atharun alaihi. Babu shakka wannan irin ilimi na mahaifin Imam Muslim ya yi tasiri akan shi Imam Muslim din. Wadafa'a lahu nahwa talabil ilm, kuma ya ainihin wato tunkuɗa shi domin neman ilimi ɗin, waltizami halaqati ta'alim, da kuma lazimta ainihin wato makaranta wurin koyon ilimi. Iz kana min adati zalika al'asr, domin daga cikin al'adunsu a wancan zamani, an yab'atha al'aba bi abna'ihim ila al-kuttabi li ta'allumi al-Qur'an al-karim wa hifdhihi. Al'adun iyaye a wancan lokaci sukan tura ainihin 'ya'yansu makarantun allo da makarantun hadda Alkur'ani domin su koyi karatun Alkur'ani da kuma haddace shi. Wa ma yalzamu zalika min ulumin lughati arabiyya, da kuma abubuwan da suke dole ne ga duk wanda yake koyan karatun Alkur'ani da haddace shi ya iya na harshen Larabci, kamar nahau da sarf da balaga da adab da makamantansu. Wala azunnu Muslimin rahimahullah shadda an zalika manhaj. Malam ya ce ba na zaton kuwa Imam Muslim zai fanɗare daga wannan tafarki. A ce mahaifinka malami ne, yana karantar da ilimi, kai kuma ka tashi ka ainihin fanɗare. To Imam Muslim bai fanɗare ba, shi yasa ya kai ga wannan matsayin da duniya ta ji shi. In ba haka ba, Imam Muslim yana daga cikin manya-manyan attajirai waɗanda suke sai da suturu, ɗinkankun riguna da barguna da mayafai da sauran kayan sawa, kuma babban attajiri ne daga cikin attajiran garin. Amma mutum nawa ne suka ji tarihin shi a haka? Sai 'yan kaɗan, mai yiwa ma wani sai yanzu da nake faɗi ko kuma an jima kaɗan da zan zo in karanta. Kasantuwar waccan biyayya da yawa mahaifin shi, bai fanɗare ba, sai waye gari sai aka ji shi a fage na ilimi. Allahu akbar! A yau har gashi daga cikin albarkar da Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba wa wannan ɗa, yau gashi mu ma za mu fara ainihin karanta littafin shi, wanda muke addu'a, muke tawassuli da sunayen Allah da siffofin shi maɗaukaka, muke tawassuli da Alƙur'ani, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yayyafa sanyin rahma a cikin ainihin kabarin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'ar musulmi, kun ji irin gidan da Imamu Muslim ya tashi. Bahaushe na cewa barewa ba te gudu ba ɗanta ya rarrafe. Imam Muslim ya tashi mahaifin shi ɗan kasuwa ne, ya koyi kasuwanci. Imam Muslim ya tashi mahaifin shi malami ne, ya koyi karatu, ya zama malanta. Haka Imamu Muslim ya wayi gari hatta a shagon shi, kamar yadda zaka zo ka ji, yana zaunar da mutane yana karantar da su littafai. In masu sayayya sun zo kuma ya dakatar ya siyar, sannan a ci gaba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka Malam Mashhur ya ce mihnatuhu, mecece sana'ar Imamu Muslim? A ƙashin gaskiya, saboda Allah, wata bid'a wadda yake malamai 'yan baya suka haifar da ita, ita ce zaman malami ba tare da sana'a ba. Malaman da daga cikin ƙudama da waɗanda suka biyo bayan su mutaakhirin, dukkansu suna sana'a, imma kai tsaye imma a fakaice. Ma'anar kai tsaye shine Shi da kanshi yake buɗe kasuwa ko shago yana saye da sayarwa. Daga cikin malamai na da waɗanda suka shahara da wannan harka akwai ainihin sahabi Abdurrahman ibn Aufin, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqasin, akwai Sayyidina Abu Bakr Siddiq, akwai Sayyidina Uthman, akwai Sayyidina Umar. Waɗannan suna daga cikin ainihin wato malamai na farko daga cikin ƙudama, waɗanda suke malamai ne. Wani yana ɗora kaya ne a kan shi, yana talla, yana dillanci, kamar wa? Kamar Sayyidina Abubakar. Wani ɗan kasuwa ne wanda yake ya buɗe katafaren shago yana sai da kayan tireda, kamar wa? Kamar Umar. Wani kuma ɗan kasuwa ne wanda yake yana da babban kamfani, yana zaune a cikin kamfanin ne a ofishi, yana ainihin karɓar rahotannin kasuwanci daga yaran shi, kuma yana ba su umarni, yana sa hannu a takarda, kamar Sayyidina Uthman, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Wani kuma ya kasance daga cikin bayin Allah ne masu zuwa yo ainihin ice da ciyawa ko shuci suna sayarwa, kamar Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Wasunsu manoma ne, kamar Anasu ɗan Malik, yadda yake da manya-manyan gonaki na dabino, haka mijin uwar Anas, ainihin babban sahabi Abu Talha al-Ansari. To waɗannan dai, kamar yadda Allah yake cewa sullatun min al-awwalina, suna da yawa a cikin malaman farko waɗanda sun shahara, kowa yana da sana'a, da kuma gwargwadon yadda ka ji nau'i nau'i haka sana'un nasu suke. To daga baya kuma an samu kaɗan daga ciki waɗanda su ma suka kwaikwaye su. Daga cikinsu akwai Al'imamu Abu Hanifa. Al'imamu Abu Hanifa ɗan kasuwa ne da ya buɗe shago a garinsu, yana sai da yadiddika hadda alharini. Daga cikin ire-iren waɗannan malamai manya-manya akwai Al'imamul Bukhari, wanda har ma ya taɓa tsayawa takara ta shugabancin sarautar kasuwar garinsu, ya kuma samu cin wannan takara. Na kai waye gari ya zama shine sarkin kasuwa, kuma ya zama babban attajiri wanda yake da shaguna a cikin kasuwar. Daga cikinsu hadda shi wannan malamin namu wanda yau gashi za mu fara karatun littafin shi, Al'imamu Muslim ɗan Hajjaj, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Ya gafarta mishi. Yake ainihin wato cewa, na ga cewa masu kuɗi malamai na wulaƙanta su da 'yan kasuwa saboda zakka da sadakoki da suke basu. Sai ya ce, to gaskiyar lamari, malami bai halatta ya tsaya ya wulaƙantu ba saboda zakka da sadaka ainihin da ake bashi. Imma ya ainihin bar harkar kasuwanci gaba ɗaya ya duƙufa ga da'awa, ko kuma ya ainihin wato ya bar harkar da'awa ya duƙufa ga kasuwanci. Ya ce shawara ta farko kenan, ya daina wa'azin, ya daina karantarwar, ya daina yin komai da ya shafi ilmantar da mutane, ya koma ga kasuwanci don asirin shi ya rufu, ko kuma ya raba lokacin shi ya zama akwai na karantarwa, akwai kuma na ainihin sana'a. Ibn al-Jauzi ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi Saidul Khatir. Ni Muhammad Awwal Adam Albani da ne nazarin wannan littafi sai na ga shawarar shi ta farko lallai akwai kare mutuncin malamai a cikinta, amma kuma akwai barna wadda za ta hau zuwa ga addini. Idan malamai suka daina karantarwa suka koma kasuwanci domin su samu rufin asirinsu da kiyaye mutuncinsu, babu shakka za su rayu cikin 'yanci, amma addini zai tozarta. Sannan ranar lahira akwai mas'uliya mai girma a kansu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan aka samu malami ya raba lokacin shi, yana da lokacin da zai karantar, yana kuma da lokacin da ainihin wato zai je ya yi sana'a, to wannan akwai ɗimbin alkhairai masu ɗimbin yawa a cikin wannan shawarar. Domin malamin zai sana'a ya kare mutuncin shi, kamar yadda kuma shi wannan malamin zai samarwa da jama'a haƙoƙin da ya kamata su samu a jikin shi na ilimi. To wannan shawarar ita ce ni na ga tafi dacewa. Don haka a nawa kwafin Na ainihin wato littafin Saidul Khatir, sai na sa da biro ba da fensir ba, sai na ainihin rubuta waɗannan shawarwari da kuma nuna irin kuskuren da ke cikin shawarar farko ta cewa malami ya daina wa'azi, ya daina karantarwa don ya je ya tare zuwa ga harkar kasuwanci, amma ya samu lokacin da zai sana'a, kuma yana da lokacin, saboda sun dogara da karantarwa. Sai suka wayi gari su waɗanda ake karantarwar ba su san darajarsu ba, ba su san mutuncinsu ba. Don haka kullum suna wulaƙanta su, su ne musu habaici, su ne musu gatse. Sakamakon wannan, randa duk malami ya sake riga aka ganta mai haske, to a wannan rana zai sha surutu, zai sha gori. Randa duk aka ga malami da babur, abin hawa mai kyau, ko keke, abin hawa mai kyau, balle mota, to wannan malami ya shiga uku, ya lalace. Ba don komai ba, saboda asalin mutanen da ke rayuwa a ire-iren waɗannan zamuna ba su saba ganin irin waɗancan malamai ba waɗanda suke da sana'a. Domin in an san kana da sana'a, to duk abin da aka ga ka saya ba za a yi mamakin abin ba, musamman a ga cewa shi abin bai fi ƙarfin irin wannan sana'ar taka ba. To amma in ya zama ba a san ka da sana'ar komai ba, baka iya komai a duniya ba, in a ganka da abu dole ne a zarge ka cewa wani ne ya baka, kuma ya baka wannan abin ne muƙabilin ka daina yin wa'azi, ko kuma ka daina salon wa'azi iri kaza, ko kuma ka daina maganganu iri kaza. Don haka a wannan gabar, kafin mu ci gaba da tattauna wannan ainihin matsalar, zan tsaya in ja hankalin malamai da ke rayuwa a wannan zamani da ɗaliban ilimi akan kowa ya ƙoƙari ya zama yana da sana'a. Ka ji dai, in ma ka kwaikwayi irin yadda su Abubakrin da Umar da Uthman da Aliyu suke, in ma ka kwaikwayi irin yadda su Imamul Bukhari da Abu Hanifa da Imamu Muslim suke, in ma ka kwaikwayi irin yadda Al'imamu Suyuti yake, in ma ka kwaikwayi irin yadda Shehu Usmanu Dan Fodiyo yake da shi da Abdullahi Gwandu. Ni ɗin nan da ka ganni ina da sana'a, na iya ɗinkin keke yau shekara 41 da ta gabata. Tun 1979 na iya ɗinki, tun 1970, tun 1970 dot na iya ɗinkin keke. Daga baya na koma sai na ɗauki irin ta ainihin al'imamuwa, ba al'imamu Suyuti ba, yanzu ne nake kanta al'imamu Suyuti. Daga baya sai na koma sai na ɗauki irin wadda al'imamu Ibn al-Jauzi ya faɗi, wata ran kai karantarwa, wata ran ka tafi sana'a. Shi yasa duk wanda ya san ni a da, kusan shekara 10 na ci ba abin da nake karantarwa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a, sai Asabar da Lahadi kadai. Sauran lokaci kuma na can na ainihin buga sana'ata. Tafiya ta tafiya, da na ga na kafu ne ƙarfi, sai na koma nima sai ne irin ta al'imamu Suyuti. Shi yasa kaga yanzu da muka buɗe Darul Hadith, dare da rana ina zaune karantarwa nake. To kar ka tambaya ina mutumin ne yake samun abinci, wa yake ci da shi. To inda yake samun abinci dai daga sama ne, wa yake ci da shi kuma Allah ne. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Amma ɗan kasuwa ne ni wanda a yanzu ɗinnan da nake zaune nake maka wannan muƙaddimar, kasuwanci na na can yana gudana, kuɗi kuma suna zuba cikin aljihuna na banki ko kuma tafin waɗanda suke kasuwancin. Don haka ka yi ƙoƙari ka tsayu a kan wata sana'a wadda za ka rinƙa yi, shine mutuncinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da waɗannan abubuwan da a yau muka tsaya muka fayyace su game da tarihin malaman da da waɗanda suka biyo bayansu. Allah ya tofa albarka a cikin abin, ya zama ɗaliban ilimi su fahimci menene ake nufi. Abin da nake ishara a nan shine wasu sun tafi kasuwancin sai suka lalace a can, da neman kuɗi ko da neman mata ko da shagaltuwa da duniya ko kuma neman kuɗin ya raba su daga harkar ilimin.
Amma in ka fahimci waɗannan malaman da na lissafo maka tun daga kansu Abubakrin har zuwa kansu Ɗan Fodiyo, babu wanda neman kuɗi ya sa ya shagaltu da neman kuɗin. Babu wanda neman kuɗi ya sa ya juye ya aske gemu ko ya ainihin saki wandon shi, ko kuma ya je karkata ya afka neman mata, ko kuma ya je karkata zuwa ga ainihin wani neman kuɗi wanda Allah bai yadda da shi ba. Don haka ba girin girin ba, to taimai. Idan za a yi neman kuɗi ɗin sai a lura, kada neman kuɗin ya shagaltar da kai, ka bar ilimi ko ka koma fasikanci ko ka koma ka rufe idonka kana neman yaki haram yaki haram, ya zama haram ɗin zalla kake nema. Saboda me? Saboda ka ji labarin cewa Imamu Suyuti malami ne kuma mai kuɗi ne. A shi ma asalin kuɗin nashi gado yayi, daga baya ne ya danka su a hannu aka ci gaba da kasuwanci. Karka ji an ce Usman mai kuɗi ne, a shi ma ya fara daga kasuwancin saye kasa ne ka sayar. Karka ji an ce Abdurrahman ibn Aufin attajiri ne, ka ce kai ma dole kana so sai ka zama malami kuma mai kuɗi. Don haka duk wata kaima kaima da rashin gaskiya ka je ka shiga cikinta. Abdurrahman ibn Aufin sana'a ya fara ta kasa manja da ke cikin jarka ko galan a cikin ƙananan kwalabe. Daga haka ainihin ya fara wannan kasuwancin nashi. Don haka Abdurrahman ibn Aufin bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Uthman bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Ali bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Abubakrin bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Haka Umar bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Abdurrahman Suyuti bai ci haram ba, bai tara kuɗin haram ba. Wani babban malami wanda bai kamata mu manta da shi a irin wannan ainihin majalisin ba shine al-Imamu Umar ibn al-Mulaqqin, mai littafin Albadar al-Munir. Littafi ne mujalladi 10 akan takhrijin ainihin hadisai na littafin ainihin wato al-Imam Rafi al-Kabir, malamin su Ibn Hajarin, wanda a zamanin shi kaf ba a samu malami mai karatun shi ba, ba a samu malami mai kuɗin shi ba, ba a samu malami mai littattafai irin shi ba. Shine ya karantar da su al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. A nan kurkusa da mu, ma'ana kusa da Darul Hadith, a cikin wannan zamanin namu kuma da ran shi sai dai ba shi da lafiya, shine Malam Muhammadu Ba'ari. Allah maɗaukakin sarki ya ƙare shi da lafiya. An samu lokacin da wajen 1940s zuwa 1950s babban attajiri ne kuma babban malami ne, domin shanu yake cikawa a tan tebur tun daga Sokoto ya kai har Legas a siyar mishi. Don haka yana da kuɗin da zai iya siyan littafin da duk arewacin ƙasar babu malamin da yake iya siyan waɗannan irin littattafai. Malam Muhammadu Ba'ari kenan. Saboda haka ɗaliban ilimi, ku tsaya ku natsu da kyau. Waɗannan duk da suka nemi kuɗi, kuɗin halal suka nema, kuma sun nema ne don su ƙarfafu, kuma su ƙarfafu da awarsu, kuma ba su nemi haram ba, kuma ba su ci haram ba, kuma ba su yi rashin gaskiya ba, ba su kuma haifar da rashin gaskiya a kasuwancinsu ba. Garin neman kuɗin ba su tafi sun yi fasikanci ba ta hanyar shaye-shaye ko neman mata ko haɗa kai da 'yan iska marasa gaskiya a samu kuɗi ko ta ina, ko kuma zubewar mutunci wajen neman kuɗin. Waɗannan su ne Allah ya shiryar. Ula'ikan lazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Don haka ku yi koyi da shiryarsu. Mihnatul Imam Muslim. Mecece sana'ar al-Imam Muslim? Malam Mashhur ya ce asha al-Imam Muslim min kasbi yadihi. Al-Imam Muslim ya rayu ne daga ainihin sana'ar da yake da hannun shi, daga halal ɗin shi, daga gumin jikin shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi Dawuda ma ya kasance ne kana la ya'kulu illa min kasabi yadihi. Annabi Dawuda baya ci sai daga aikin hannun shi. Annabi Zakariya ko annabi ya ce kana najjaran, shi kuma kafinta ne. Jama'a, haka malamai da annabawa suke a da.
Waɗannan irin malamai da kuke gani na ɗariƙu, da malamai da kuke gani na ƙungiyoyi, da malamai da kuke gani 'yan siyasa, waɗanda ba sa aikin fari sai na baƙi, ba abun koyi ba ne. To amma galibi su suke ruɗar ɗalibai, sai su ja ka jika, sai su ce ai kai ma ka iya, zo a ɗora ka a mimbari kai wa'azi, bayan kwana 2 za a haɗa ka da minista kaza, za a haɗa ka da famanan sakatare kaza. Idan ka ji sun fara maka haka, to za su lalata ka ne, kauce. Ka ji irin sirrin. Za a haɗa ka da minista kaza, za a haɗa ka da famanan sakatare kaza, za a haɗa ka da gwamna kaza, ku yi me? Ka rinka zuwa gaisuwa yana ɗiban kuɗi yana baka. A rinka tura ka aikin hajji da umara kana ainihin yin addu'a. Idan ka fara haka, to ka saki hanyar malaman farko. Naka ɗalibai ku yi a hankali, ɗalibai ku yi a hankali, kuma ku yi taka tsantsan. Kukan Kurciya jawabi ne. Ya ce Imam Muslim ya rayu ne daga ayyukan hannun shi. Fakana lahu matjarun, don haka yana da shago wanda yake kasuwanci, bi Khan Mihmash, a anguwar Khan Mihmash. Wannan sunan anguwa ce ko sunan wani yanki ne? Al'imamu Az-Zahabi shi ya faɗi wannan magana a cikin Siyaru A'lamin Nubala, a cikin mujalladi na 12, shafi na 570 daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Ya bi'u fihil baz, yana sai da suturu da tufafi da barguna da kayan sawa. Kala Muhammad ibn Abdul Wahab al-Farra, Muhammad ibn Abdul Wahab al-Farra, almajirin Imamu Muslim ɗin can da muka faɗi a baya cewa ya rasu hijira na da 272, ya ce kana rahimahullahu bazzazan, malamina Allah ya ji kanshi Imamu Muslim ya kasance mai sayar da suturu ne, mai sayar da kayan sawa. Fahuwa sahibu tijaratin, yana da ainihin shago yana kasuwanci. Ka je ka karanta littafin Tahzibu Tahzib, wallafar Ibn Hajar, mujalladi na 10, shafi na 115, da kuma littafin Al'ibar a cikin juz'i na 2, shafi na 23, da littafin Shazaratu Zahab a cikin mujalladin farko, shafi na 145. Waɗannan wurare in ka karanta su baki ɗaya, za ka ga ƙarin bayanai masu ɗimbin yawa daga abin da muka tsukuro maka, waɗanda ke tabbatar da cewa Al'imamu Muslim hamshakin ɗan kasuwa ne wanda yake siyar da suturu. Kuma sai malam ya ce walam taqtasir mihnatuhu ala bai'il baz, sana'ar Imamu Muslim bata takaitu game da sayar da sutura ba kadai, bal kanat lahu amlakun, yana da dukiyoyi masu yawa, gidaje da abeban hawa, wa da gonaki, wa sarwa da arziki, bi Ustuwa, a ainihin ƙasar Ustuwa. Wannan magana gashi ainihin wato malam ya ce Ustuwa ɗin wani yanki ne daga cikin ainihin wato ƙasar Naisabur ɗin. Ma'ana kaga Imamu Muslim banda shagon shi da yake zaune a asalin garinsu, a can wasu garuruka kuma yana da gonaki da gidajen haya da dabbobi waɗanda ake ɗaukar su aje a yi haya da su wajen sufurin kaya da sufurin mutane, da kuma dabbobi waɗanda ake ɗauka a je a yi ban ruwa, da waɗanda ake aikin noma da makamantansu. In ka so za ka iya cewa Imamu Muslim yana da ainihin wato wani hamshakin kamfani kenan na kasuwancin da kusan kowane fanni na kasuwanci ya tare. Kaga dai kenan kana sa rai ka sami Imam Muslim a harkar kasuwanci sai da sayarwa, kana sa rai ka sami Imamu Muslim a harkar kwangila, shine a bashi gidaje ya gina. Babu wanda ya ce wannan haramun ne. Innama mutanenmu ne, saboda irin yadda al'amarin malamai ya ɓaci, da zara an ce kwangila sai mutane su ga cewa haramun ne. Kwangila ba haramun ba ce. Duk wanda ya karanta shari'ar Musulunci ya san cewa babi ne na musamman a cikin darussa na ainihin karatun fiƙihu. Sai dai abubuwan da Bature ya zo ya shigar a cikin law of contracts ko kuma contracts law, dokoki na ainihin kwangila, su ne akwai gyara a ciki. Amma addinin Musulunci yana da nashi Waɗanda suke ingantattu ne. Mecece kwangila? Shine wani kamfani ko wata hukuma ko wani mutum guda ya ce, "Wane, e, a nawa za ka gina min gida irin wannan? Gashi injiniyoyi sun tsara, mai fenti kaza, mai tiles kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza." Sai ka je ainihin sai ka duba, ka je ka samu quantity surveyor ka ya faɗa maka cewa gidan nan za a iya gina shi a cikin miliyan 50. Don haka sai ka je kai kuma ka ce mishi, "Ranka ya daɗe, zan gina maka gidan a cikin miliyan 60." Ƙarshe sai ku kakara, sai ku daidaita a kan miliyan 65. Sai ka kiyaye duk ko 55. Sai ka kiyaye duk ƙa'idojin lokaci da kuka yi, da ƙa'idojin kayan aiki da kuka yi, da duk abin da kuka yi yarjejeniya, don a rubuce ake yi. To shi kenan, sai ka kammala, sai kawo kuɗinka ya baka gaba ɗaya, ko kuma tun farko ya baka gaba ɗaya, ko kuma ya baka ainihin somin taɓi da gwargwadon yadda kuka yarjejeniya. Wannan ita ake kira kwangila, in baka san kwangila ba. Wannan halal ce. Mutane so da dama sai a je ana zargin cewa an ga marigayi Malam Abubakar Ikara ya je neman kwangila. Haramun ne ya je neman kwangila? Ba haramun ba ne. Abubakar Ikara manomi ne, a cikin noma itaso. Abubakar Ikara ɗan kasuwa ne, kamfani yake da shi mai rijista. To menene amfanin kana da kamfani mai rijista? Za ka iya zuwa neman kwangila. Laifi ne? Ba laifi ba ne. Don haka ba ku da hujjar da za ku zagi Abubakar Ikara. Don me? An gan shi da jeep, an gan shi da katuwar mota, an gan shi ya gina wani mahaukacin gida. Hamshakin ɗan kasuwa ne wanda yake juya miliyoyin kuɗi. Abbas Isa lauya, sai ka gan shi motar shi cike da shaddoji da atamfofi. Ya je ya zauna falon wani, "Ranka ya daɗe, eh, na zo da kayan kasuwa ne, na ga sallah ta kusa, ko yallaɓai yana buƙata, ga irin samfurin da muke da su." Menene laifi? Wannan shine aikin da waɗancan annabawan suke, wannan shine aikin da waɗancan malaman suke yi. To irin wannan malamin in ka gan shi da kuɗi sai ka ce ina ya samo? Ba kowane malami ne gurɓatacce ba jama'a, ba kuma kowane malami ne corrupt ba. Don haka ɗalibai, ku gyara tunaninku. In ba haka ba sai ka zo kana zargin shi, sallolinka na azahar za a tattara ainihin a biya shi da wannan zargin da kake mishi ranar alkiyama, domin dukiyar shi ta halalce. Kai kuma rashin aikin yin ne da rashin sana'ar ya kai ka har ka sa mishi ido. Haka suka ce, duk wanda ya aibanta wani, salihai sun sa, fasikai sun sa, musulmi sun sa, kafirai sun sa, amma a lahira fa Allah ya ce ƙarya ne kafirai su sa, sai dai muminai kadai. Don haka a tarihin musulunci, tarihi ingantacce, ba a san cewa malamai su ne wulakantattu a cikin al'umma ba. Malamai su ne mutanen da suka fi kowa daraja a cikin dukkan inda suke, domin za ka same su su suke da ilimi, za ka same su su suke da karatu, za ka same su su suke da iyawa, za ka same su su suke da gogewa. Wurinsu ake zuwa neman shawara, a wurinsu ake tafiya neman taimako. Idan matsala ta ɓallo, a wurinsu ake tafiya. Sa'an nan kuma su suka fi kowa wucewa gaba wajen neman halal domin su nuna wa mutane. Akan haka Imam Malik ya rayu. Don haka littafin Imam Malik ya wayi gari ya fi duk wani littafi da aka rubuta, shine Muwatta, a fage na kasuwanci. Hatta Ibnu Taimiyya sai da ya ba da wannan recommendation, kuma har ya rubuta littafi sukutun da guda yana jinjina wa Imamu Malik, yana kuma jinjina wa mazhabin Imamu Malik da kuma Muwatta ta Imam Malik, musamman a wajen akadi na aure da kasuwanci da makamantan haka. Ba dan koyo ba sai dan Imam Malik gidansu gidan ilimi ne, gidan kasuwanci. Malaman Imamu Malik kaf ɗinsu malamai ne a ilimi kuma masana ne a cikin harkar kasuwanci, wato practitioners, waɗanda suke mubasharantar aikin kasuwanci gaba da gaba. Don haka malamai suka ce har yau babu wani irin kasuwanci da ake a duniya na halal ko na haram sai da ya zama imma akwai shi a cikin Muwatta ƙarara ko kuma akwai shi a cikin Muwatta a fakaice. Ba don komai ba saboda irin wannan khalfiya, irin wannan background, irin wannan kyakkyawan tarihi da Imam Malik yake da shi. Ya taso cikin kasuwanci, malaman shi 'yan kasuwa ne.
Mahaifin shi malami ne ɗan kasuwa, malaman shi malamai ne kuma 'yan kasuwa. Shi kuma ya taso yana ɗalibin ilimi, yana girma shi ma sai ya samu dukiya, sai ya bayar ana tafiya a mai kasuwanci. Saboda haka ɗaliban ilimi kun ji, wa kana ya ishu minha. Imamu Muslim yana rayuwa da waɗannan dukiyoyi da waɗannan kasuwanci da yake yi. Malam ya ce a ƙara duba littafin Al'ibar a inda muka faɗi ɗin can da Shajaratu Zahab, za a ƙara samun bayani. Sai ya ce wa fi hadha husnu ikhtiyarin minhu li mihnatihi li sababaini. Imamu Muslim a cikin wannan zaɓe da yawa irin wannan kasuwanci da irin waɗannan sana'o'i, akwai iya kyautata zaɓe. Don haka kai ɗin in za ka yi kasuwancin, ba wai tashi za ka yi kawai shikenan bari ka kwaikwayi wani ba, sai ka dubi kai kanka da inda kake, wacce sana'ar ta dace. Abinda Malam Mashhur yake jinjina wa Muslim kenan, wacce sana'a ta dace da inda kake da kuma yadda kai ɗin kake. Shine kai ɗalibi ne, ba ka son sana'ar da za ta hana ka neman ilimi gaba ɗaya. Ita kuma sana'ar kana son wadda za ta rinka tafiya kuma tana kawo riba. To kaga sai ka tsaya ka yi abin da suke kira market survey, sai ka samu strategic location, ma'ana sai ka samu inda ya dace. Wannan zaɓi da Imam Muslim ya yi shi saboda abu biyu ne. Al'awwal, kanan Naisabur ana zak da'imata tijara. A wannan lokaci garin Naisabur ya kasance kullum cikin harkar kasuwanci, koyaushe a harkar kasuwanci ake. Wa fi bai'il bazzi fiha darrun alaihi bi tharwatin ta'ila. Don haka wurin da ya zama akwai yawan kasuwanci iri-iri, to sayar da sutura zai jawo riba mai yawa, domin duk inda mutane suke da aikin yi, to za ka ga suna yawan sauya tufafi. Idan ka ga kullum ana yawo da tsohuwar riga tana fefewa, to babu sana'ar yi a wurin. Don haka za ku je ƙauye sai ka ga idan aka ce maka rani ya yi, sai ga duk sun watse saboda ba aikin yi. Waɗanda suka rage kuma sai ka ga ba abin da suke sai gulma da tsegumi a jikin inuwoyi. In suka fito sai ka ga rigunansu duk tsofaffi saboda ba aikin yi. Idan aka ce maka damuna ta faɗi, kaka ta fara yi kuma, to lokacin za ka ga sababbin riguna, lokacin za ka ji ana ta ɗaura aure, lokacin za ka ga ana ta shiga birni ana siyo kujeru da gadaje za a aurar da 'ya'ya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka Imam Muslim sai ya dubi garin, sai ga gari ne na 'yan kasuwa, baƙi na zuwa saye, suna ainihin kawowa, to sai ya buɗe shago na sai da sutura. Qala Ibn Hawqal fi wasfi Naysabur, har ma wani Ibn Hawqal yana siffanta ainihin garin Naysabur ya ce: wa yartafi'u minha min asnafil bazzi wa fakhir thiyabi ma yunqalu ila biladi Sham wa ba'd buldan shirk likathratihi wa jawdatihi wa li'ithari al-muluki likiswatihi. Kunji malamin nan da yake ba da labarin yadda kasuwancin garin yake, sai ya ce na daga cikin ɗaukakuwa da daraja da wannan gari na Naisabur ya samu shine saboda ana kawo suturu iri-iri da kuma tufafi na alfahari waɗanda ake kai su ƙasashen Sham da wasu ƙasashe na mushirikai. Saboda me? Saboda irin yadda yawan suturu suke a garin da kuma ingantattun tufafi waɗanda sarakuna ma nan suke aikowa a sai musu. Manya-manyan sarakunan duniya suna aikowa Naisabur a zo a sai musu sutura daga wannan wurin. Saboda me? Saboda an san sun iya, kamar yadda za a ce a tamfa 'yar Ghana ko ainihin Holland, ko a ce rawani ɗan kura ko makamantan haka. Ko kun fahimta jama'a? Don haka shaharar da Imamu Muslim ya ga wannan garin ya yi dangane da ire-iren wannan sana'a, don haka da ya taso sai ya inganta sana'a, ya sa ta te armashi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau? Kamar duk ɗan da aka haife shi a Zariya ya kamata tunanin shi ya ɗarsa su ga wannan karatun, domin nan ana siffanta Naisabur ne a hakika, amma har da Zariya ake siffantawa. Duk wani mutum in yana son manya-manyan suturu na sha'ani sai ya ce a turo Zaria a zo a sai mishi. To me ya kamata? Sai ka inganta sana'ar, ka gyara ta, ka sa ta te armashi.
Duk wani babban mutum da yake son zai wani sha'ani ko yake son huluna masu nagarta, ina yake aikawa? Maiduguri yake aikawa ko kuma Mubi da ke jihar Adamawa. To in Allah ya sa kai ɗan wurin ne, sai ka ƙayata wannan sana'ar, ka inganta ta. Jama'a, wannan darasin fa da a karatun boko ne ba za mu yi shi kyauta ba, saboda asalin sirrori ne nan muke faɗi waɗanda yake in Bature na wurin nan yanzu ɗaukan point zai rinka yi, saboda yana jin ana faɗin loga ne, sirrin yadda ake samun kuɗi. Ustazu, kar ka zauna jagab kama alala a leda, in an ɗaga ka ka riɓe sai ka zazzage kana wari. Ustazu, a tashi a haɗa da ustazanci da tsoron Allah da neman halal, shine ustazancin zai yi armashi. Sai ya zama duk gidan da ka kwankwasa kana neman aure, sai a ce shigo, an baka. Ce saboda yaro ne mai karatun Alkur'ani, yaro ne sallar shi ma irin ta Annabi yake yi. Amma an san akwai giris ne, akwai injin oil a gefe. Ina fata an gane. Amma wallahi in ka zauna dry kamar kalkon ice, ba gidan da za ka je wallahi su dubi karatun ƙur'aninka illa ma sha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Dalili na biyu da ya sa Al'imamu Muslim ya zaɓi wannan harkar kasuwanci, tilkal amlak wa dhiya sa'adatu ala husni istikhdami tharwa at-ta'ila allati kanat tadurruha. Waɗannan dukiya da Imam Muslim yake da su na gidaje da gonaki da abeban hawa sun kasance dukiyoyi ne masu kawo mishi riba mai yawa. Wa kana laha atharun ham, don haka sai suka samar mai da kyakkyawan tasiri mai muhimmanci fi tafarrughihi fi talabil ilm, wajen ainihin neman ilimi. Ba dan komi ba, can ga dukiyar ya tara ta a wani gari, nan ga wani gari ya zo ya buɗe shago, ga malamai na karantar da shi. Tun yana ɗalibi yake sana'ar, domin zaka ji tun yana ɗan shekara 20 malamin shi Yahaya Ibnu Yahaya ya rasu. Yahaya Ibnu Yahaya, wanda shine malamin da Imam Muslim ya fi yawaita ruwaito hadisai a wurin shi. To Imamu Muslim na ɗan shekara 20 Yahaya ya rasu. Me wannan yake nuna maka? Ya nemi ilimin tun da wuri, kuma yana kasuwancin tun da wuri, domin an haɗa maka abubuwa guda biyu ne a wuri ɗaya. An ce maka dukiyar shi ta taimake shi wajen neman ilimi, kenan tun yana neman ilimin yake da me? Yake da dukiyar. Tun yana neman ilimi yake da dukiyar. Ni kuma sai nake kawo maka a fakaice cewa malamin shi mafi girma da ya fi yawan riwaya hadisi a wurin shi shine Yahaya, ya rasu Imamu Muslim yana ɗan shekara 20. To kaga in ka haɗa abubuwan gaba ɗaya zaka gane tun yana ɗan ƙarami yana neman ilimi yake neman kuɗi. Sai ka natsu da kyau zaka gane wannan ƙididdigar da na fitar maka. Wattisa a rihlatihi al'ilmiya, da kuma yawan yawon shiga neman ilimi. Imam Muslim ya shiga kusan kowace ƙasa wadda malamai suka tabbatar da cewa zango ce daga cikin zanguna na karatu, kafi ne daga cikin kafin karatu. Idan ka karanta Al'imamu Zahabi a cikin littafin shi mai suna Al'amsar Zawatul Athar, birane masu ɗimbin tasiri da tarihin ilimi, za ka ga garurukan da ya lissafo. A cikin waɗannan garuruka akwai Makka da Madina, akwai Basra, akwai Kufa, akwai Iraq, akwai Nesabur, akwai Harra da makamantansu. Waɗannan garurukan kaf za mu zo mu kawo maka, za ka ji Imam Muslim sai da ya je su. Menene ya taimake shi akan haka? Saboda yana da kuɗi. Can ana can ana kasuwanci, shi kuma yana can ya zuba kuɗi a jakar shi, ya tafi neman ilimi a wurin malamai. Don haka suka ce: akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Yace dan uwana, faufau ba za ka samu ilimi ba sai ka haɗa abubuwa guda shida. Ka yi haƙuri, zan lissafa maka su. Sai ce: zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tulu zamani. Ya ce zaka'un, sai kana da basira. Idan dumbu ne kai, idan kwakwalwarka tuɓu shara ce, To ba ka ba ilimi, sai dai ka ji ana karatu a wani wurin. Don haka sai ka zama kana da baiwa ta basira. Ita kuma wannan baiwa akwai ta ɗabi'a da Allah ya ba kowane ɗan adam, sannan akwai kuma wadda take ƙaruwa sakamakon biyayyar Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya ƙara muku ilimi. Ilimi baya ƙaruwa sai da fasaha, sai da fahimta. Ina fata an gane. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce waɗanda suka yi ƙoƙari game da al'amarinmu, to za mu ƙara musu shirya. Harunan Rashid ya ce idan ka samu karatu izu 1 ba ka yi aiki da shi ba, yaushe Allah zai ƙara maka izu 2? Idan ka iya Izziya ba ka yi aiki da ita ba, yaushe Allah zai baka Risala? Idan ka sauke Alamtara Kaifa ba ka yi aiki da ita ba, ina Allah zai kai ka Sabbih? Idan ka iya Sabbi, ina Allah zai baka Amma in baka yi aiki da ita ba? Don haka wattaqullah wa yu'allimukumullah. Na daga cikin zakkar ilimi kuma shine tsoron Allah da aiki da shi. Don haka Imamu Ahmad duk abin da ya karanta sai ya aiki da shi. Har wata rana ya zo cikin karatu sai ya karanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa kiran wani wanzami ya mai ƙaho, sai ya ɗauki sile 2 ya baiwa wanzami. Imamu Ahmad lafiyar shi ƙalau, sai ya kira aka yi mishi ƙaho, ya ɗau sile 2 shi ma ya ba wanzami. Domin ƙaho dama ana yin shi ko don saboda larura ko kuma don saboda samun ƙarin lafiya. To Imamu Ahmad sai ya yi. A ƙarƙashin wannan, na daga cikin zakkar ilimi shine aiki da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Malam ya ce wannan dukiya ta taimaka wa Imam Muslim wajen ya zauna ya koyi karatu da kuma yawon neman ilimi fi ma ba'ad wa takrariha ilal asatidha, da kuma yawan nanata zuwa wurin malamai. Imamu Muslim in ya taɓe ya tafi ƙasa kaza, ya je shekara ɗaya, daga nan kuma ya ƙasa kaza, daga nan ya ƙasa kaza, sai kuma ya sake komawa gari kaza, sai ce saboda a garin dama ya haɗu da malam wane da malam wane, amma ya so ya haɗu da wane da wane bai haɗu da su ba, don haka bari ya sake komawa. Kana jin in ba wanda yake da manya-manyan kuɗi masu yawa ba zai yi kai haka? Ba zai yi kai haka ba. Duk inda ka je za ka ci abinci, za ka samu masauki, za ka ainihin sanya sutura. Ba wai za ka ƙulla ne ka tafi neman ilimi irin wannan da ake ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwa-dagwa ba. Ka je ka jibge wa mutanen garin gajiya, ka je ka sauke musu duk wahalhalunka. A'a, za ka tafi ne da shirinka. Don haka in ka je ba malamin da zai kyamace ka. Domin me? Ka zo dama sai ka ce akaramakallahu, na zo ne daga gari kaza, na zo in gaishe ka, ga takarda malam wane ya aiko ni ya ce in baka. Malam na karanta sai ga daga malam wane zuwa ga malam wane, ga wani nan ɗalibi na yana son ya karatu a hannunka, da Allah zai zauna shekara 2 ne. Sai ce to madalla, ina ka sauka? Sai ce ai akaramakallahu yau kwana na 7 a garin. Da na zo sai da na fara zuwa aka kama min gida, don haka da matana da 'ya'yana duk na sanya su a makaranta. Sannan kuma na sa ɗalibai 'yan uwana sun samo mini wani wuri wanda zan ɗan rinka yin ɗan kasuwanci haka. Shine yanzu dai ina son malam ya bani lokacin karatu ne. Don girman Allah malam zai ce je ka dawo? To amma sai mutum ya iso gabanka da jaka yana zufa. Daga ina? Daga Fatas kuma. A kanka ya zo zai sauke jakar fa. Saboda haka sai an nemi kuɗi. Shine zaka'un wa hirsun.